A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Al-Fatih khatim wa ala alihi الazim. Assalamu alaikum yan uwa musulmi. Wannan shine zama na biyu na ta'ziyan Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ga dukkan yan uwa musulmi. Allah ya ƙara masa yarda. Allah ya ƙara tsarkake ransa, alaihi ridwanullah. Allah ya sa ya dubi bayansa. Allah ya sa mana albarka gaba ɗaya da 'ya'ya da jikoki da almajirai duka. Ya bar mu kan hanyarsa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya raya mu kai, ya kashe mu kai, tashe mu kai, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana albarkacinsa. To jama'a, rashi dai babba ne, ba ƙaramin rashi ba ne. Kuma daman saboda irin wannan rashin ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya rasa wani abu a rayuwa ya taɓa tuna ma ya rasa ne ni da kaina. Duk rashin da aka yi ba wa musulmi, to bayan rashin da aka yi na shugaban halitta ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ya zama duk wani rashi bai wuce famawa ba. Wancan shine asalin babban rashi. Mun gode Allah, rayuwa mai albarka, rayuwa mai cike da jihadi, rayuwa mai cike da sadaukarwa, rayuwa mai cike da koyarwa, da miƙa rayuwa gaba ɗaya zuwa ga dawa, zuwa ga Allah, miƙa rayuwa wa Alƙur'ani da yaɗa shi da haddace shi da haddatar da shi. Babansa mahaddaci marubuci, shi mahaddaci marubuci, yayansa sama da 80 mahaddata, jikokinsa sun fi 100 mahaddata. Wannan inda ko ta usra da ta wata usra qur'aniya, to da usran Maulana Shehi a ce a Quranic family, inda wannan kalmar za ta faru, to sai a kira wannan family family alqur'ani. Ba abin da mu ce Allah sai mu ce mun gode, mun gode, mun gode. Annabi sallallahu alaihi yana cewa man khairun nasi man tsala umru wa hasuna amalu. Fiye mutane wanda rayuwarsa ya tsawo kuma ayyukansu suka yi kyau. Khairun nasi man yanfa'un nasa, fiye mutane wanda ya amfani mutane. Khairun kum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Duk inda khairiya yake shi ya cika. Fiyayyen ku wanda ya koyi Qur'ani ya koyar shine shi Maulana shi. Fiyayyen ku wanda rayuwarsa ta yi tsawo ayyukan su kai kyau. Maulana shi rayuwa ta yi tsawo ta kai 100, ayyukan su yi kyau. Fiyayyen ku wanda ya amfani jama'a, ban ga wanda ya amfani jama'a da idanuna ban taɓa gani ba, ba na jin kuma zan iya gani kamar Maulana Sheikh Usman Bauchi. Ta ka samu mutum mai kirki, mai kyauta, mai sadaka, ta yi ba malami ba ne, amma ko mai kyauta ne. Za ka samu wani kuma malamin ne, amma Allah bai bashi kuɗin da zai kyauta ba, ko ya gidaje ya sa mutane kyauta. Za ka samu wani kuma yana da haka dai hulɗa da jama'a kyakkyawa, kowa jama'a da, amma ba lalle ya zama mai kyauta ba. Yawanci za ga mai kyauta daban ma, mai hababa da jama'a daban. Mai hababa da jama'a wataƙila bai fiye kyauta ba, sai dai hababan kawai. Mai kyauta kuma bai so a dame shi, kawai kyauta ke ku tashi ku bashi wuri, ba wani abun nan ba misali. To kuma duk ka samu ba lalle su zama malamai ba. Malami kuma daban, shi ilimin kawai zai baka, tafi ka je kai wannan, ka ji da kanka. To amma Maulana sai ya zama ya tara duka wannan siffofi duka, siffofin bayin Allah na gargaɗi ya tattare da shi. Ba abin da mu ce Allah sai godiya. Allah mun gode, Allah mun gode. Mun yi ta samun saƙonni daga ciki har wajen Najeriya na jajantawa da jinjinawa, musamman ma wato ta'aziyya na mutane daban-daban cewa mutane suna mamaki irin taruwan da aka yi a jana'iza. To taruwan da aka yi a jana'iza ba abun mamaki ba ne. Ahmadu ibn Hanbal mai mazhabar Hanbaliya, lokacin ƙarshen rayuwarsa da Allah ya jarrabe shi da sarakunan Banu Umayyata, a sorry, sarakunan Banu Abbas da suka karɓi aƙidar Mutazilanci, sai ya zama suka sa aka kama shi. Mamun, Abdullahi Mamun, shi ya fara tura a kamo su, shi da Imamu Shafi'i da Muhammadu, akwai Muhammadu Nuhin, akwai irin da dama dai malamai da suka yi fice a duniya. To ana hanya sai waɗansu kai masa addu'a ya mutu shi Mamunu. Kan ya mutu sai ya bar wasiya lallai ƙanin shi Muhammad al-Mutasim billah ya karɓa kuma ya riƙe wannan aƙida. Mutasim ko da bai yi karatu ba, da haka da ya karɓa sun sha wahala hannunsa cewa sai sun yadda Qur'ani halittar Allah ne. Shafi'i yayi dabara irin ta malamai ya tsira.
Ma za ta qulu fil Qur'an? Sai ce eh, shiru. Aka ce ma za ta qulu? Ce ni ne. Eh, ya ce makhluqun. Aka ce ba kai ba, Qur'ani aka ce. Da yake to Qur'ani, to kun ga at-Taurat wal Injil wal Zabur wal hazihi kulluha makhluqatu. Kun ga su nan da Taurat da Injil, Zabura da kun ga su guda huɗu, ga su nan. Eh, to duka halittu ne. Sai suka wannan har ya kara ma annabi Qur'ani ya daura da Taurat da Injila a sake shi. To da ya je tattara kayan sai bar Bagadaza ya koma Misra. Misra ba ta ƙarƙashin Bagadaza a lokacin. Daga ba aka gano, aka ce malamin nan fa ya rena mana wayo ne fa, ya tsusa ya nuna mana, ya ce kun gansu duka? Muka ce mun gani. Kun gansu? Eh, mun gani. Ya ce to halittu ne. Ce ai za su sake kamo shi. Aka neme shi, aka samu a yi ya ma bar ƙasa. A taƙaice wannan ya sa Imamu Shafi'i ya tsira, amma shi wannan shi Ahmadu Hanbal da aka tambaye shi, saboda shi a mazhabar Shafi'iyya idan malami ya samu azzaluman gwamnati, in ya san za ta kashe shi, to ya dabara ya hikima ya tsira, dan shi ne babbar ajiya mai tsada ma al'umma. In ya jarunta a kashe shi, ilimi tafi. Ranar wata gwamnati zo mai neman gaskiya, duk malaman sun yi jarunta an yanka su, ba kuma malamai sai jahilai. Da za ta yi fatawa sai ta kai fatawan jahilai. Ai kaga bai ba ko? Amma shi Abu bai ce to in an rasa gaskiya wurin malami, to wurin wa za a sa? Ai gara malam ya faɗi gaskiya a kashe shin tarihi ya rubuta dan ya sa addini ba da wasa ka ɗauko. A wace Qur'ani ya ce Allah ya ce khalaqal insana, khalaqal janna, khalaqal shamsa wal qamara, ba inda ya ce khalaqal Qur'ana. Ina ku ya mu. Har wani ce ai ya ce inna ja'alna Qur'ana, ai inna khalaqna Qur'ana yake nufi. Ce ai ja'ala ba zai zama khalaqa ba. Ana ganewa? To a taƙaice dai aka yi ta suka yi ta azabtar da shi. Masu dukansu da ke shi da bulala har sai ya suma. Su gaji ba. Shikenan har Mutasim ya gama rayuwarsa yana ƙarƙashin azab. Wasik billah ya kama shi ma ci gaba da azabtar da shi. A Ahmadu na Barkai har ya mutu. Ƙarshen rayuwar Wasik aka samu wani malami ya ce wai da ka ɗan tambaye ku. Ya ce shi yana so ya ga sarki da waziri. Ya ce ina tambaya, wai shin Qur'ani halittar nan kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da wannan karatu ko bai san shi ba? Abu a ce musulunci Annabi sani, ya sani man. To me yasa bai tsiye al'umma yadda kuke tsiye su a yau ba? Ko kun fi shi sani yadda ake sata sako? Abala ya sa'ukum ma wasi'a Rasulullah, abin da ya wadatar da Annabi gabarin tsiye jama'a, ku ba zai wadatar da ku ba? Ta gaskiya gaskiya. Sai sarki da kansa ya ce gaskiya fa awala ya sa'una ma wasi'a Rasulullah. Sorry, har Wasik billah. To kafin ya rasu yana cewa mau'iduna yawmul janaza. Yana cewa shari'an mu da masu kiran yan bidiya bayan su ne yan bidiya, masu ce mana yan bidiya ranar janaza ba ranar kiyama ba. In ji Ahmadu ibn Hanbal ce shari'an mu da masu ce mana yan bidiya bayan su ne yan bidiya, to ranar janaza. Ran janaza ranar Allah zai mana shari'a da su, ba alkiyama ba. Me ya faru a janazan Ahmad dan Hanbali? Mutum miliyan 1 suka sallaci malamin. Kuma duka Bagadaza aka shi tabarma ana karɓan gaisuwa. Ya rasu ya ta shekara 241. Duka garin ya zama filin karɓan gaisuwa ne. To kaga Maulana Shehu radiyallahu anhu shi ma ya rayu da masu zagin sa, masu sukan sa, masu kafirta shi da dukkan shanan ɗariƙa. Kamar lisanul halin sa na ce musu alƙawarin mu da ku ranar janaza. Yanzu idan kai itikadin muna na dukan mu shaɗar sun boci, to fa sai ka haɗa da duk wanda suka bar sallah kenan. Ana gane wannan? Allah ba zai karɓi shaidanka kai kaɗanka kana zaune ya ƙi shaida wannan miliyan jama'a da suka sallace shi ba. Kuma musulunci ya sa ba irin ina so in ba ƴan uwa haƙuri masu nuna damuwa cewa akwai waɗansu da suke zage shi ko suke sa hoto su yi zagi. Wallahi ƴan uwa su yi haƙuri, musulunci ya saba da irin wannan. Ko kun ɗauka waɗanda suka yanka Usmanu radiyallahu anhu samarin ƙungiyar samarin Kiristoci?
Ko kun ɗauka ƙungiyar arnan Makka, samarin arnan Makka suka yanka shi? Masu sallah ne, suna da'awan su musulmai ne, suna da'awan kashe Usmanu ma jihadi ne, suna da'awan sun kashe kafiri, sarkin musulmi. Ranar Juma'a suka kwantar da shi a gaban matan suka yanka shi. Su ba su jira ya rasu irin na shehin mu su sake mara su riƙa zagi ba, su suka yanka shi. Kuma suna kiran kansu musulmai, kuma suna cewa kafiri suka kashe. To in dai ana samun samari masu kiran kansu musulmi su kwantar da Amirul Mu'minin Usman Ibn Affan Zunnuraini, su yanka shi tsakanin matansa, suke arne suka yanka, suna neman Allah ya karɓi jihadin su. Har ya sa ma ana firgicin binne shi, ana ganin idan an binne shi za su tono shi. Ba a binne shi ba sai da dare ya raba, sai da dare ya ja, don gudun cewa suna iya tono shi. Nan ma sai da aka je aka ɓoye, suka ce ma ba za a binne shi a Bakiya ba, wai ba musulmi ba ne. Sai da aka shiga cikin dabinai can gaba. Ko yanzu ka shiga makabartar Bakiya za ka ga makabartar Usman ya fi na kowa nisa a sahabbai, can ciki ne. Ana ji yan uwa, ba ta rushe ba. Yanzu ne kake zamanin za ta wani abu zai rusa ta? Wallahi ba ta rushe ba. Mu samu idmina ne kan musulunci, mustaqbal din musulunci yana hannun Allah, ba abin da zai rubuta addini. Matasa masu zaki wayanda suka kai Sayyidina Ali, ana ji ko, suna kiran kansu musulmai, suna ta jihadi suka yi suka kashe Ali ibn Abi Talib, akan Allah zai biya lahira. Ana ji ko? To amma don Allah yau ina kabarin al-Imam Ali ibn Abi Talib, ina kaburburan su, ina Ibn Muljam al-Muradi? Ba fa komandan arna ba ne ba, ba komandan kiristoci ba ne ba, kuma na masu bautan gumaka ba ne. Mai da'awan musulunci ne, mujahidi shi gani in ji shi haka yake ganin kansa, gani yake ma jihadi wa musulunci kuma Allah zai biya lahira. Hakan ya cuci musulunci, ya rage martaba Sayyidina Ali, kamar yadda wancan sun rage martaba Usman. To ai mun an mana ma da sauƙi, tunda ba mana barnar da aka yi na zamanin Usman ba, ba a yi mana wanda aka yi na zamanin Aliyu ba. To wayansu suna kiran kansu matasan musulmi suka irin wancan, bai cuci musulunci ba, zai cutar ba, zai cutar ba. Haka don Allah yan uwa su riƙa karanta tarihi, don san tarihi ke maimaita kansa da kansa. Irin wannan matasa musulunci ya saba da su. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun shi bai san shi da sun mutu ya raya ba kai kashe kai tashi alwala sun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.